Ka taimaki ɗan uwanka azzalimi ko kuma wanda an ka zalunta. Sai sahaba sun ka ce, in kana zaliman, to in ɗan uwana ya kasance azzalimi, shi ka zalunci, ya zan yi in taimake shi? Sai Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce, ka hana shi yin zalunci. In ka hana shi yin zalunci, ka taimake shi. Sannan wanda an ka zalunta shi kuma ka taimake shi akan zaluncin da an kai mai. Bancin wannan, mu sani lalle wallahi zalunci wato abu na wanda yake mai cin rayuwa, mai tsanani ga rayuwa. Wa inna waqa'atuhu 'ala al-mazlumi azima. Haƙiƙa tsananin zalunci akan wanda an ka zalunta, abin nan na da nauyi, shina da girma a wajen Allah, shina da girma ga rayuwa ta. Zaka cimma ma wani saboda tsananin zaluncin da an kai mai ya kai ga yarsa rayuwa ta. Wani sai ka cimma gaba ɗaya kawai ya faɗi ya wuce, saboda ni tsuran zaluncin da an kai mai, rayuwa ta buga, zuciya ta wuce, ya wuce gaba ɗaya, saboda ni domin zalunci ya tsanani gare. Haƙiƙa mu sani, wato wani zaka cimma in dai kaddara ta zo mai wurin Allah maɗaukakin sarki na tallafa dukiya ta ko kuma halaka iyali ne ko kuma tafiyar da wasu abubuwa nashi, wannan zai mai sai a wurin Allah maɗaukakin sarki. Haka abubuwa sun kasance. Amma ni in ya za an ce wani na yin zalunce shi, ya kwaci abin nan nashi ko ya kashe mai yaro, za ka cimma abin nan ya kai shiga inda ba zai bar ma Allah waɗannan abubuwan ba, zai shiga damuwa wadda yake damuwa ta inna lillahi, kamar irin halin da muke ciki. An shigo cikin gidanka, an kama iyalinka, an tafi da su, ko kai an kama an tafi da kai, an ɗibi maɗuɗin kuɗi an ba su a amso ka, an dawo. Waɗannan abubuwan zai ji magaranka, zai ji magaranka. Bisa ga a ce kasuwanci na kai waɗannan kuɗin sun ka tafi, ai ba za ka damu, wani ma bai ji. Amma wannan abin da an ka amsa gare ka dole ya damu gare ka, ya zama ma tsayi garanka, saboda ni zalunci na an kai ma. Haka ma mu sani lalle Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya tsoratar da mu akan zalunci. Wani wuri Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam a cikin wani hadisi yana cewa, ittaqu da'watal mazlum, ku ji tsoron addu'a wanda an ka zalunta, fa innaha bainaha laysa bainaha wa bainallahi hijabun, tsakaninta da Allah madaukakin sarki babu shamaki. Saboda da ya roƙi Allah madaukakin sarki akan abin da an kamar na zalunci, Allah madaukakin sarki zai karɓa. Haka ma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa, ittaqu dhulma fa.